Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki. Wanda in kuna bibiya za ku ji cewa mun yi fassarar mafarki kashi na ɗaya, mun yi kashi na biyu, a yau kuma insha Allahu za mu tafi kashi na uku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a kullum muna bayani dangane da wannan cibiya. Kafin a fara ainihin faɗakarwa, mukan yi bayani dangane da masu cututtuka da kuma wanda suke da buƙatu kala-kala na ainihin a duniya. Za ku iya amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don kiran malam ta waya ko kuma ku yi magana ta WhatsApp a faɗin duniya a duk inda kuke. Ba zan cika ku da surutu ba, bari mu gangara ga malam don mu ji yau ainihin fassarar mafarki wanda ake da mafarkin suka da makami kashi na uku. Akaramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Kamar yadda muka sani, shi mafarki kala uku ne muke da su. Akwai mafarkin da yake daga Allah subhanahu wa ta'ala, akwai kuma mafarkin da yake mutum ne ya ƙirƙira da kansa, akwai kuma mafarkin shaiɗan wanda yake daga shaiɗan ne. Mafarkin da yake daga Allah daman baka san da shi ba, amma za ka gan shi mafarki ne wanda yake mai kyau. Duk da dai akwai kalan mafarkin da za ka yi shi da muni kuma ashe abu ne mai kyau, duk ana samun wannan. Amma mafi yawanci za ka samu mummunan mafarki, za ka samu ya fi alaƙantuwa da shaiɗanu da dai sauransu. Sannan akwai mafarki wanda yake mutum shi ya ƙirƙira ma kansa, kamar ka kwanta kana kallon fim sai ka yi mafarkin ana faɗa kai ma.
Na'am, gaskiya ne.
Ko ka yi mafarkin soyayya, kai kallon fim ɗin soyayya, ka yi mafarkin soyayya. Ko ka yi mafarki abin da ka kalla sai ka kwanta. Ko kana jin yunwa sai ka mafarkin ga an kawo Yawwa.
Ba ta cin abinci ba ƙoshi ba. Gaskiya ne.
Ko wanda yana jin fitsari sai ya mafarkin gashi yana, ko kuma mutum ya mafarki yana tsuka fitsarin. Duk ana samun A nau'i nau'i na mafarki wanda ka kwanta da abu kuma sai ka yi mafarkinsa.
Gaskiya.
Saboda haka yau za mu yi a ƙarikin fassarar mafarkin suka da makami kashi na uku. Daga wannan kuma sai mu shiga ɗayan karatu. Idan mutum ya ga mutane da yawa suna soke-soke tsakaninsu, suna soke-soke da makami tsakaninsu, to lallai shi ma yana nuna cewa wata musiba za ta afku a wajen da ake wannan soke-soken.
Subhanallah.
In dai ba a dage da addu'a ba, akwai matsala. Idan mutum ya ga mutane suna yaƙar junansu, to lallai yana nuna cewa farashin kayan abinci zai tashi.
Subhanallah.
Yawwa, idan kuma wani shugaba ne ko sarki mutum ya gani suna yaƙi tsakaninsu, to lallai farashin kayan yaƙe-yaƙe shi kuma zai sauko. Irin su bindiga da wasu abubuwa haka na yaƙe-yaƙe zai sauka. Insha Allah, ko kuma a samu sauƙin wani ta'addanci da ake yi. Allah zai kawo sauƙaƙinsa. Insha Allah.
Allahu akbar.
Wannan shine, sai a saurare mu a fassarar mafarkin sakin aure. Wannan shine ƙarshen fassarar mafarkinmu na shi suka da makami. To sai a saurare mu a fassarar mafarkin sakin aure shi. Insha Allah.
To alhamdulillah. A masu kallon mu, kun san cewa al'ada wannan shiri, kafin mu karkare akwai wanda suke turo mana tambayoyi wanda kuma muke amsawa ɓangarori biyu, kamar masu ɓangaren tambayar aure da kuma masu ainihin turo tafin hannunsu. A yau akaramakallah wanda suka turo magana akan tambayar aure, wanne ke tambaya akan auren Hassan da Hassana, ya wannan aure zai tabbata?
To alhamdulillahi, a auren Hassan da Hassana aure ne mai albarka, kuma ana samun zuriya masu yawa a ciki da kuma wadata da dukiya mai yawa muddin suna dafa'i. Mun ba sa dafa'i to akwai matsala, amma in dai suna dafa'i akwai wadata. Insha Allah. Kuma da wannan muke tunatar da masu buƙatan zobe na ɗaukaka, na burji da burji da tauraro da na mai ismillah azam mai aiki 101 kadimi. To dukkan muna babba da su kala-kala na ɗaukakan harkoki da buɗi. Da ɗaukaka kowane iri da kuma kariya kowane iri. Da kuma turare na sawa na masu neman mijin aure, masu neman mallaka da dai sauransu. To duk da masu neman harkan kasuwa.
Ko masu so su yi aure babu kuɗin aure, to muna da aikin da muke yi, in Allah ya yarda kuɗin aure zai zo cikin yardan Allah, abin da ba ya tsammani ba. Ko kuma waɗanda suna so su aurar babu kuɗin auren. Shi ma duka akwai wannan taimako da muke badawa wanda insha Allahu idan aka yi amfani da shi za a samu biyan buƙata.
Masha Allah.
Da yardan Allah.
Allah shi yarda.
Amin, amin.
To masha Allah, akan makalla mai tambaya kusan ta biyu kusan irin wannan tambayar ce. Shi ma cewa yana son ya ji auren Husaini da Husaina.
To. Lallai kam. Eh, to shi auren Husaini da Husaina shi ma yana da kyau. Hassan da Hassana aure na da kyau. Husaini da Husaina shi kuma auren gidan biyu ne. Muddin Husaini ko Husaina suna juya kuɗi a kasuwa, to za a samu mahaukatan kuɗi. Sai dai a auren biyan ba babban ba ne, kamar yadda Hassana da Hassan da Hassan shi ma a auren biyar ɗin ba babban ba ne. Shi ma Husaina da Husaina ba babban ba ne, amma dai mai kyau ne. Eh, gwargwadon dafa'i, gwargwadon irin alkhairin da zai zo.
Allah ya sa mu dace.
Insha Allah.
Allah ya amince mana.
Amin.
To akan makalla akwai wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa gashi yana so shi ma ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke bibiyarsa a rayuwa.
To, shi dai mai wannan hannu akwai abubuwa da ya sa ina tsoron faruwarsu. Kuma Allah dai zai kiyaye shi. Akwai wasu matsaloli da yake tsoro. Da Allah zai kiyaye. Sannan akwai basussuka. A to maganan basussukan nan, ko dai ya kasance shi yana bi yana tsoron ba za a biya shi ba, ko kuma ana bin sa yana tsoron wulaƙanci. To shine sai dai maganan kai kuɗin aure da dai sauran tunaninnika da yake fama da su da kuma matsaloli da burace-burace, kuma da Allah zai cika masa. Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To masu kallon mu duka duka nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun je da malam ya bayani dangane da masu neman ainihin mallaka ko kuma ainihin zobe wanda za a yi maka zobe na ainihin kadimi wanda yake ainihin mai abubuwa 100 babu ɗaya. Sannan kuma akwai turare, akwai wanda suke da buƙatar za su yi aure ko za su aurar babu yadda za su yi, za ku iya amfani da wannan damar ku kira malam ta wannan lambobi da kuke gani ko kuma ku mai magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya don samun ainihin burin buƙatar ku. Abubakar Hussein Arama nake cewa salamu alaikum wa rahmatullah.